Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Burin Khadija kashi na 10. Ta ajiye abincin ta buɗe ɗakin tana faɗin, "Ka yi haƙuri fa, yarinya ce sai a hankali." Ya ce, "Babu komai, ai akwai ƙuruciya." A eh, ƙuruciya ce. Ta shigar da abincin ya shiga, ni ma na shiga ina jin baƙin ciki sosai. Bayan ya sha ruwa ya ce, "To yanzu ya ake ciki? Ga wannan kayan kwalliya ne na siyo miki hi. I, kin san ko kana da kyau an ce ka ƙara da wanka. Dan mata na ma duk lokacin da na shigo gari nakan siyo musu irin hodan nan mai madubi. Amma dai yanzu sai na ce a bani mai tsadar tukunna. Tunda dai aiki ma mai tsadar ce ko?" Ya miƙo min baƙar leda yana washe haƙora. Na sauke numfashi na ce, "Malam, dan girman Allah zan roƙe ka, ka yi min wannan alfarman, albarkacin sun da kake nuna kana na yi min. Ka yi haƙuri, ka duba ko cikin unguwan nan, ka nemi wata. Wallahi na iya ƙoƙari na wai ka burge ni ko kaɗan ne, amma abu ya faskara. Wallahi ba na son ka, ko ba zan taɓa son ka ba. Ka yi haƙuri ka riƙe girman ka da mutuncinka da nake gani. Kada ka yi abin da za su zube." Subhanallahi. Amma dai da kin bari kin gwada ni kin gani ko? Ki samu lokaci ki tunani kafin na sake dawowa. Ai irin ka ba za su hau sikeli na ba. Balantana ma na gwada ka. Kuma ko zuwa dubu za ka yi wallahi ba zan canza ra'ayina ba, ba na son ka. Daga haka na tashi na fice, ina ji yana kira na, na ki juyowa. Da na shiga ɗaki Umma ba ta nan. Don haka na kwanta na fara kuka da tunanin mafita. Na jima a ɗakin sa na jiyo muryar shi a tsakar gida yana yi wa Goggo sallama. Ta fita tana yi masa godiya ta leƙo ni ta ce, "Ke, haka ake abin babu ƴar rakiya? Ai mun yi sallama." Sai ta ce ta ɗauko kwanon abincin tare da ledar kayan kwalliyan da ya ban. Ban ɗauka ba. Ta buɗe tana murmushi ta ce, "Allah sarki, kin ga da 500 a ciki. Gaskiya Sabitu yana da ƙoƙari. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi." Na karɓa na cire kuɗin na bata, ta tafi tana faɗa wa Umma. Ita kuwa Umma a cikin satin aka tsayar da ranar aurenta sati 6 masu zuwa. A cikin sati 2 Malam Sabitu ya yi zuwa huɗu. Tun ina bin abin ta laluma har na fara yi masa wuƙa-wuƙa. Amma bawan Allah nan kamar babu zuciya a ƙirjinsa. A cikin sati na uku wata rana kwatsam sai ga baƙin mata uku da maza guda biyu. Abin mamaki har da akwatin su wai an karɓi kuɗin aurena. Har da kayan lefe. Bayan sun tafi, Gogo take tsara mana wai an tsayar da rana wata ɗaya. Abu ya kama idan an yi auren Umma da sati 2 za a yi nawa da wannan mutumin. Na tuna kalar shi da kalar garin da zai kai ni, da irin rayuwar da zan yi, kawai sai murmushi ya kubce min. Duk yadda Umma ta so ta ji ta bakina akan auren nan ban ce mata komai ba. Auren ta ya rage kwanaki ta fara zancen kayan ɗakin da za a yi min. Na ce mata ta bar shi idan an kai ni sai a siya a can. Tunda ya ce ma ɗaki guda ɗaya ne. Tana ta shirye-shiryenta, komai biyu take siyowa. Ni kuwa na dunƙule kuɗi na ƙara mata. Ana gobe aurenta ne kuma aka yi zama a kaina. Inda Gwaggo ta kafe akan cewa babu inda zan bi ta. Ba za ta ɗauke ni ta tare da ni ba. Idan mun tafi ma zaman kwana nawa zan yi nima na tafi gidan nawa mijin. Haka aka ɗaura auren Umma har su Nabila da wasu ‘yan uwan baba sun zo tariyar. Nan Gwaggo take faɗa musu nima saura sati 2. Amina ta ce, "Amma anti shine biki faɗa mana ba? Aurenki har ya rage sati 2. Kin da sai dai mu ji an yi?" Ba haka bane ba. Dama niyyata sai abin ya zo kusa sai na je har na faɗa muku. Lokacin da suka ga kayan lefen sai na lura jikinsu ya yi sanyi. Nabila ta ce, "Amma anti wa za ki aura haka?" Na kwashe duka labarin haɗuwarmu da na basu. Har da kukansu suna roƙona don Allah kan na aure shi. Na kwantar musu da hankali kawai, na nuna musu in bar zancen kawai. Bayan Umma ta bar gidan gaba ɗaya sai na ji ya gundure ni. Ba na fira da kowa sai wayata. Ga habaicin Gwaggo kamar an ruɓanya shi. Babu ranar da za ta fito ta faɗi ba ta yi mini ba. Har wata waƙa take yi a ciki tana faɗin sun kusa rabuwa da ƙaya. Abu ya taru ya yi min yawa. Wata rana Asabar lokacin aure na ya rage kwanaki 5 kacal. Gwaggo ta fita unguwa. Na bi shawarar da zuciyarta take bani. Na da ilahirin kayana na fito na faɗa wa ƙanina Usman ya ce wa Gwaggo na tafi unguwa gobe zan dawo. A lokacin ana dab da kiran sallar magariba ne. Na tsaya a bakin titi ina ta shawarar inda zan nufa.
Can tunani na yi faɗa kan hotel. Nan na sa mai adaidaita sahu ya kai ni mai sauƙin kuɗi. Nan na kama ɗaki na sati ɗaya wai na ga yanayin zaman tukunna. Na sauke kayana na sallar magariba. Ina nan zaune aka kira isha'i. Na gabatar sannan na fito waje na sayi abinci na koma. Na ci na kwanta ina tunanin rayuwa. Washe gari da safe ma haka na siyo abinci na ci. Sai na shiga kasuwa na siyo wuta dafa ruwan zafi, kayan shayi, biskit da 'yan ƙananan abubuwan da zan iya buƙata. Na dawo zan shiga ne na haɗu da wani mutumi. Ya tsayar da ni yana faɗa min waje ya ga shigata. Ya so ya min magana da kuma lokacin yana tare da wata. Kai na girgiza masa na faɗa masa ni ba abin da ya kawo ni kenan ba. A cikin kwana 5 ɗin da na yi kullum sai na samu mai tayawa. Abin har haushi yake bani. A gida babu wanda ya gano inda nake domin tas na saka lambobin 'yan uwana a cikin blacklist.
Kuma in dai na ga baƙuwar lamba ba na ɗagawa. Sati ɗayan sai na ga yayi min gudu. Har wani biyan kuɗin zai ƙara zuwa. Na shiga tunanin anya zan iya kuwa? Zama ne fa nake shirin fuskanta wanda ban san lokacin da zan samu wata mafitar ba. Komai zan yi da kuɗin akawun ɗina nake yi. Hausawa kuma sun ce zara ba ta barin dami. Cirewa nake yi ba sa shigowa. Wannan kuma na san matsala ce babba. Duk da idan suka ƙare wurin wa zan je na ce ya bani? Sai na fara tunanin tsarin rayuwata. Na ga kamar gara na kama gidan haya ko na rabin shekara ne, sai ya bi mini sauƙi akan hotel, kuma zai fi tsare mutunci na ma. Na fara tunanin inda zan sami gidan haya. Unguwar da muka zauna da kawu ta faɗo mini a rai. A ranar na shirya na tafi gidan wannan maƙociyar tawa da ta ce mijinta matafiyi ne. Da sallama na shiga, murmushi shimfiɗa a fuskata. Ta amsa min da fara'a ta ce, "Sannu da zuwa, dama kina raina wallahi. Ai na yi mamaki ma da kika gane ni. Gani biyu ne fa." Ta ce, "Haba dai, ko yaro aiko zai gane ki. Tafiya babu sallama ana ta ƙananan maganganu a unguwa. Wasu ce auren ne ya mutu, wasu ce canza gida kuka yi, abu dai babu masani sai Allah. Ai kuwa dai auren ne babu." Ta ɗauki salati ta dare ta ce, "Ke kuwa me yayi zafi? Ƙaddara ce, amma da girman Allah kada ki tambaye ni dalili. Taimako ɗaya na zo ki mun, to Allah ya bani iko." Na ce, "Gidan haya nake so na kama a unguwar nan ko kewaye, da Allah ki haɗa ni da mai bayarwa." Ta riƙe haɓa ta ce, "Haya kamar ya, kuma kin ce babu aure, to ina gidan iyayen?" Ki yi haƙuri, ba zan yi miki bayani ba. Amma ki yarda da ni, ni mai gaskiya ce wallahi. Kawai dai haka rayuwa ta zaɓa min. Sai na ga da na ji na zubar da mutunci na a titi, gara na kama haya na zauna ko da ni kaɗai ce. Ta yi jin kafin ta ce, "Gaskiya na so jin dalilin da zai sa yarinya da ke ki zaɓa haka. Amma tunda baki yarda da ni ba, ba ki jin zan iya jin sirrinki, shikenan. Zan dai baki shawara kada ki kama gida ki zauna ke kaɗai. Yarinya da ke kuma babu aure, mutane da dama za su yi miki fassara. Ki sami gida mai mutane, ko da ku biyu ne ki kama ɗaki a ciki, zai rage miki zargin mutane. Domin sai da ragewar amma zargi ya zama dole. Babu komai, yadda Allah nake nema ba ta mutane ba. Dan Allah ki yi min hanya na samu. A nan bayan ma akwai wani gida mai ɗakuna uku, biyu ne da mutane a ciki, wata yarinyar mace. Sai mu gwada tambaya Allah ya sa su baki ɗayan." Ta ƙarasa girki har ta zuba min na ci, sannan muka tafi gidan. A wurin mata gidan ta karɓi lambar mai gidan, muka fito ta kira shi. Ita ce ta yi masa bayani da kanta. Dan take ya zo aka gama magana, ya faɗi kuɗin da zan dinga biya. Na ji babu yawa sai na biya na shekara. Ɗaki na guda ɗaya mai ɗan girma da banɗaki a ciki. Ita kuma matar da ke zaune a gidan ɗakuna ne biyu a jere, sai kicin da banɗaki. Muka gaisa da ita tana ta murna ta sami ƴar tayin zama. Muka koma gidan maman Amir. Ta dinga bani shawarar rayuwa da ta zaman gidan haya. Duk da ta so ta ji wani abu na rayuwata na ƙi bata dama. A nan na yi sallar isha'i sannan na koma hotel da shirin gobe zan dawo gidanmu. Haka kuwa aka yi washe gari da sassafe na kwashi kayana na kai gidan. Sai na tafi kasuwa na siyo abubuwan buƙata. 'Yan tsirarin kayan kicin ne da gas, sai kuma kayan abinci da duk abin da na san zan buƙata. Na shirya ɗaki na tsaf, na tafi gidan maman Amir na faɗa mata. Muka taho tare ta ga ɗaki, ta ƙara jaddada min nasihar zaman lafiya. Zama na shiru ina kallon ɗakin da yake mallaki na, sai kuma tunanin 'yan uwana ya faɗo mini. Ko ya suka ji da suka samu labarin ba a san inda nake ba? Umma ta fi tsaye min a rai, ba ta yi min komai ba sai alkhairi. Sai nake ji a jikina bai dace na yi mata haka ba. Ta yi ƙoƙarin inganta rayuwata. Da wannan tunanin na cire ta a blacklist na kira ta. Ta ɗaga da sallama na ce, "Umma, ni ce." Da muryar zumuɗi ta ce, "Khadija, Khadija ke ce? Ina kika tafi don Allah kina ina? Kina lafiya ko?" "Lafiya ƙalau Umma. Ki kwantar da hankalinki ina cikin aminci." "Me yasa zaki yi haka? Ba ki da inda zaki je da ya wuce wurina. Shin baki da zan iya riƙe ki amana ba ne ba da kika yanke wannan hukuncin?" "Wallahi Umma na yadda, amma ina so na tsaya a matsayina ne. Shi yasa na yanke wannan hukuncin. Insha Allah zan tsare mutuncina, ba zan taɓa yin rayuwar da ake zargina da ita ba. Kawai ki dinga min addu'a. Yanzu kina ina?" Na kalli ɗakin na yi murmushi mai ciwo na ce, "Ina cikin aminci insha Allah." Daga haka na kashe wayar gaba ɗaya. Na kwanta a ƙaramar katifata ina tunanin sabuwar rayuwar da zan fara ta zaman kaina. Da farko muna zaune lafiya da matar gidan wacce nake ganin kamar sa'a ta ce idan ma ban girme ta ba. Ɗanta ɗaya ne. Matsalar da aka samu mijinta da ya fara saka mini ido. Babu dama ya gani na tsakar gida sai ya ta jana da fira cikin raha. Ko kuma idan muka haɗu a waje ya ce zai tsaye da ni. Ya yi ta bina da surutai marasa kan gado. Duk ranar ta fita unguwa shi a gidan yake wuni. Akwai ranar da bayan sallar isha ya zo ya shimfiɗa tabarma a ƙofar ɗaki na ya kwanta. Na zo fitowa saura kaɗan na bi ta kan shi. Ai kuwa na rufe ido na dinga zazzaga masa masifa. Ya fara kame kame wai ai kafin na zo a nan ya saba kwanciya ya sha iska. Ƙarshe dai sai na haɗa shi da mai gidan sannan aka samu sauƙin abin.
San baya shakkan matarsa, kamar ma tsoron shi take ji. Amma a fuskarta ina fahimtar kishi sosai. Gaba ɗaya sai ta canza mini. Shi yasa yanzu da na gama aiki na nake barin gidan na shiga maƙota ko gidan maman Amir. Domin yanzu har mun saba da matan unguwar. Umma tana kira na mu gaisa, haka su ma ƙannena. Amma da sun yi min zance ina nake bana sauraron su. Har sai gaji suka daina. Idan ina zaune a ɗakina ba ni da aiki sai na wayata, musamman kallo a TikTok. A nan ne na ga Sadiq ɗina yadda ya shagala sosai da TikTok ɗin. Na yi following ɗinsa. Bidiyon shi na fi kallo fiye da na kowa. Har yanzu ina jin son shi sosai, sai dai ina ganin ya yi min nisa. Da Aisha ta haihu na je mata barka, na ta sha'awar rayuwarta, kuma yana zuwa mata yadda take so. Ni ce dai bani da sa'ar rayuwa. Wata rana wata maƙwabciyarmu ta shigo har wurina take yi min tayin aiki. Wata mata ce take neman 'yar aikin da za ta dinga zuwa da safe zuwa magariba ta dawo. Da na yi tunanin ya dace na samu sana'ar da kuɗi za su dinga shigo mini, sai na amince ta kai ni gidan. Babban gida ne mai ɗauke da ɓangare guda biyu. ‘Ya'yanta duka manya ne, kawai dai rayuwar hutu ce ta sa su neman 'yar aiki. Haka nake zuwa sassafe, ni ce shara, wanke-wanke, goge-goge, cefane, sannan na taya ta girkin rana da na dare. Wata rana 8 na dare ina kaiwa a gidan. To sai na rage wa kaina nauyi ta ɓangaren abinci, domin duka sun ɗauke wa cikina tun safe har dare. Matar babu yabo babu fallasa, babu wani abu da rashin kyautawa da take yi mini, sai dai bata ja na a jiki. Ni ma ina taka tsantsan da yi musu laifi. Idan ba wani aikin nake yi ba, ina ɗakin da aka tanadar mini ko farfajiyar gidan. Rana ɗaya na ji ina sha'awar na saita TikTok. Na saita amma ba da sunana ba. Nakan yi bidiyo na ajiye a wayata domin sha'awar gidan nake, musamman idan ina cikin shauƙin so. Sai na kafe hoton Sadiq na ɗaura waƙar soyayya. A hankali na fara sha'awar fara posting. Abin mamaki, a ranar farko da na yi nake ta samun followers, sai like da comment ake ta yi min. Har ma da masu sharing saboda Sadiq ya yi fice a TikTok. Nan da aka fara sani na, mutane suka dinga bi na ta Facebook. Wata rana babu zato Sadiq ya kira ni, kamar kar na ɗauka saboda kunyar shi da nake ji da kuma rashin sanin dalilin kiran. Amma na daure na ɗauka da sallama, har ina dafe ƙirjina saboda fargaba. Sam ban taɓa tunanin har yanzu yana da lambata ba. Shiru muka yi bayan ya amsa sallaman kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "TikTok girl." Na yi guntun murmushi ban ce komai bai ce, "Khadija, kwana da yawa. Kwana ki zama babbar yarinya yanzu ba kowa ne ya isa ki neme shi ba. Wannan dai zolaya kanka kake yi. Ka san ai ka yi min nisa. Sam wallahi kullum kina raina. Tsawon watanni?" Na tambaya ina zaro ido. I, ko da tsawon shekaru aka yi mutum yana tare da wanda yake so. A shagwaɓe na ce, "To me yasa ka kasa nema na? Ka bar ni kullum cikin tunaninka. Ban san ina son ka ba sai da kai min nisa Sadiq, na azabta sosai." Ya ce, "A wancan lokacin ya zama dole ne na nisa da ke saboda na firgita da abin da kika yi. Gaskiya ban taɓa tunanin za ki soyayya da wanda aurenki ba saboda ina yabawa da hankalinki. Duk da kin ce min auren ya mutu, na yi tunanin ƙila ya mayar da ke kafin ki gama idda. Musamman da na ga abin na gida ne, shi yasa ma ban sake waiwaye ki ba. Na yi kuskure, amma don Allah ka yafe min. Komai ya wuce gimbiyata. Amma ki me yasa kika ƙi nema na? To ai na yi zaton ka yi fushi ne ba za ka sako ba. Duk ma da ganin yadda ka kasa yi min uzuri. Baka ce komai ba fa, kai tafiyar ka, shiru babu waiwaye. Kuma Aisha ta faɗa min kana tambaya ta, ta faɗa maka bai mayar da ni ba." Ya ce, "Tabbas na ji hakan. Amma ganin baki neme ni ba, sai na tunanin kawai kin samu wanda ya fi ni ne. Sai na ganki a TikTok kina tagging ɗina, sai kika fama min ciwon da kika yi min a zuciyata. Ni tun da ka ban nake jinyar ciwon, amma kai sai da na fama maka ko?" Yayi dariya ya ce, "Khadija, wallahi har yau ban samu wata bayan ke ba. Ina son ganin ki. Idan na zo yanzu babu matsala?" "A'a, ka bari sai gobe, don mun tashi da gidan da ka sani ma." "To Allah ya kai mu goben." Farin ciki mai haɗi da fargaba ne ya ziyarce ni bayan na ajiye wayar. Ina farin cikin dawowar Sadiq cikin rayuwata, saboda ina ƙaunar shi sosai, sai dai kuma ina fargabar ya san irin rayuwar da nake yi a yanzu. Haka dai na daure washe gari, na masa kwatancen gidan da ya ce da yamma zai zo, sai na ce ya bari sai dare, saboda bana dawowa daga gidan aiki sai dare. Sai muka yi da shi bayan sallar isha'i zai zo. Ai kuwa a ranar sai aka samu matsala. Na kai dare ban gama aiki na ba, sai 8:30 na dawo. A lokacin Sadiq ya kira ni ya ce yana cikin layin. Cikin sauri na shigo unguwar tamu. Na yi murmushi da na hango motarsa. Na yi murmushi da na hango inda ya faka motarsa. Na ƙarasa cikin fara'a ina cewa, "A yi min afuwa fa, na ɓata maka lokaci." Da na ɓata ai da shi kenan kin huta. Ba za a yi haka ba ma. Na shiga mota ina nuna masa hanya har muka ƙaraso gidan. "Amma ina kika je haka, kin san zan zo?" Na ɗan yi jim kafin na ce, "Wurin aiki." "To, wani aikin kika samu ban da labari? Ashe kin zama ta babbar hajiya ni ina gefe?"
Ya ƙara shi da dariya. Ni ma dariya ne na ce, ba fa wani aiki ba ne ba. To masu sauraro, bar mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba, domin jin yadda wannan alaƙa da ta dawo za ta ƙarke da kuma yadda rayuwar Khadija za.